يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna yi wa jama'a barka da zuwa wannan darasinmu na 14, wanda yau a Asabar 25 ga watan 6, hijira ta 2022, wanda ya yi daidai da 26 ga watan Zulƙaida, hijira ta 1443. Muna yi wa malamanmu guda biyu barka da zuwa wannan darasi, Dr. Gwani Yahuza Hussein da kuma Gwana Zainab Zailani. Barka da zuwa. To, a yau za mu shiga izu na 11 cikin Alƙur'ani na La yuhibbullahu al-jahra bisu. Sannan kuma kamar yadda muke kullum, za mu ci gaba da bayani akan baitoci na Shaɗibiya da suka danganci babin fatha da imala. Yanzu zan kira Gwana Zainab ta karanta mana abin da ya sawwaƙa daga cikin wannan izu, kafin kuma mu yi bayani akan waɗannan ƙa'idoji na imala da fata da taƙlil, sannan kuma mu zo mu bayanin farsh da usul da suka danganci ƙira'ar Hamza. Gwana Zainab, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أوحينا إليك، أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده، وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان، وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك، وكلم الله موسى تكليما. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل، وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك، أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Kamar yadda mutane suka ji, akwai bambanci a wuraren da ta karanta da ya danganci bambanci tsakanin ƙira'ar Hamza da kuma ruwayar Imam Hafs. A cikin wannan izu za mu ga cewa akwai wurare guda takwas da za mu yi bayani akan bambancin Hamza da Hafs, ruwayar Hafs. To yanzu za mu ci gaba da karatunmu na babin alfatuwar imala. Mun yi wato baitoci guda 13. To yanzu kuma yau ma za mu ɗauki baitoci guda shida mu yi bayani akan abubuwan da mai Shaɗibiya yake magana dangane da yin imala ta Hamza da Kisa'i. Baiti na 14 yana cewa: wa amma duhaha wa duha war riba ma'al wa fa'amalahu wa bilwawi tujtala. To a wannan baiti yana cewa kalmar duhaha da adduha da arriba da alƙuwa, waɗannan kalmomi guda huɗu da aka ambata a cikinsu, ya kasance cewa Hamza ya yi tarayya da Kisa'i a wajen yi wa alif ɗin imala, duk da cewa alif ɗin cikinsu wawi ne, to amma suna yi musu imala. Wadda za su ce wadduha wa shamsi wa duheha. Sannan kuma ittaqullaha wa dharu ma baqiya min ar-ribi, ko kuma a cikin suratul Najm allamahu shadidul quwi. To haka za su karanta da yi wa alif ɗin imala. To baiti na gaba yana cewa wa ru'ya kama mathwaya anhu li hafsihim wa mahaya mishkatin hudaya qad jala. To a nan ba Kisa'i ne ake magana ba, yana maganar Hafs, kuma nan ba Hafs na ƙira'ar Asim yake magana ba, yana magana ne akan Hafsu Duri.
Ɗaya daga cikin rawuyan Kisa'i, shi kaɗai ne yake waɗannan kalmomi, yake wa alif ɗin da yake cikinsu imala. Wannan sun zo mana misali ru'yaka, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fa yakidu laka kaida. To zai karanta shi la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, zai masa imala. To haka kuma kalmar maswai, innahu rabbi ahsana mathwai, zai yi wa alif ɗin imala. To amma kamar yadda aka sani, akwai kalma ta mathwahu, mathwakum da mathwahu. To duk waɗannan Hamza da Kisa'i sun yi tarayya wajen yi wa alif ɗin cikinsu imala. Waɗannan dai guda huɗu shine su ne waɗanda Hafsu Duri an Kisa'i yake ɓanta da yi musu imala. To banda wannan kuma, banda ru'uyaka da mathwai, haka kuma mahayaya da mishkat da yanayi musu, yanayi wa alif ɗin cikinsu imala. To waɗannan su ne kalmomi guda biyar a cikin mahayaya a cikin Suratul An'am, mahayaya wa mamati lillahi a cikin An'am, kamishkatin fiha misbah cikin Suratul Nur, sannan kuma ga faman tabi'a hudaya ta cikin Suratul Baqara. To duk waɗannan shi Hamza baya musu imala, amma Hafsu Duri yana musu imala. To sai kuma baiti na 16 shine ya ce wa mimma amalahu awaqiru ayima bi taha wa ayin najmi kai ta ta'addala. To akwai surori guda 11 a cikin Alƙur'ani wanda ƙarshensu ya zo da kalmomi da za a iya wa fataha ko a yi musu taƙlili ko a yi musu imala. To waɗannan surori guda 11 su ne ya faɗa a cikin baitinsa, a cikin ga Ɗaha, ga Suratul Najm, ga Shams, ga Suratul A'la, ga Suratul Layl, sai Ad-Duha ta shida, ta bakwai Suratul Alaq, Iqra kenan, sai kuma ta takwas An-Nazi'at, sai kuma A'ama ko Abasa ta tara, sai Kiyama ta 10, sai Ma'arij ta 11. To duk waɗannan abin da yake zuwa a ƙarshen su, misali da za mu iya bayarwa shine in ka ɗauki a cikin Suratu Taha, ma anzalna alaikal qur'ana litashqi. Haka kuma a cikin Suratu Najm, wan najmi idha hawi. Sai kuma muka tafi Suratu Shams, wal layli idha yaghshaha. Sai kuma wan nahari idha tajalli cikin A'la, sanuqri'uka fala tansi. Haka kuma misali za mu ibarwa, alam yajidka yatiman fa'awi cikin Suratul Duha, iqra bismi rabbikal a'la a cikin Alaq. Sai kuma hal ataka hadithu Musa cikin Nazi'at, abasa wa tawalli a cikin Suratul A'ma, aule laka fa aule a cikin Kiyama, Tad'u man adbara wa tawalli cikin Ma'arij. To wannan dai misalai ne na kalmomin da yake alif da ne musu imala, kuma waɗanda ke da a ƙarshen ayoyin da suke cikin wannan surori a guda 11. To sai baiti na gaba na 17. To sai ya zo kuma yanzu ya nuna mana inda Hamza da Kisa'i suka yi tarayya, ya nuna mana inda Kisa'i ya kaɗaita, ya nuna mana waɗansu wurare da Hamza ya kaɗaita. To yanzu kuma sai ya zo inda yake sun yi tarayya kuma da waɗansu. To shine daga wannan baiti na 17 zai fara mana. Baitin ya zo da cewa rama suhbatun ama fil isra'i thaniya. To wannan suhba ramzi ne na Hamza da Kisa'i, amma kuma da Shu'uba. To suhba su biyu da Shu'uba a cikin Suratul Isra akwai kalmar a'ama guda biyu, duk kuma a cikin aya guda ɗaya. To ta biyun su ɗinnan sun keɓanta da yi mata imala, ba ta farkon ba. To kuma ya ƙarasa baitin da cewa suwa wasu dan fil waqfi anhu tamayyala. To haka kuma kalmar suwa, suwan ko kuma sudan, in za a tsaya to suna yi wa waɗannan kalmomi a imala. Waɗannan kuma sun zo a cikin Suratul Isra. Allah yana cewa wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Ta farko ba ita ce ake magana a nan ba, ta biyu fa huwa fil akhirati a'ma. To suhuba suna yin imala akan wannan. To banda wannan sai kuma ya fara da kalmar rama, inda ya ce rama suhbatun a'ama fil isra'i thaniya. To wannan kalmar rama shine kama inda Allah ke cewa wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. To za su ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rame. Haka za su karanta shi, sune wa alif ɗin da yake cikin kalmar rama wanda izo ba a gaban mimun imala. Wannan a cikin Suratul Anfal kenan. To sai kuma mu zo kan wannan da yi magana abu na uku, suwa wala an ta makanan suwa. Hamza da Kisa'i da Shu'ba sun yi wa alif ɗin da yake cikin wannan kalma ta suwa imala, amma da sharaɗin cewa in za su tsaya, amma in za su ce zai zama suwan, sai su haɗe da kalma ta gaba. Abu na huɗu kuma shine suda, wadda take an yi turaka suda. Haka shi ma Hamza da Kisa'i da Shu'ba suna yi alif ɗin cikin wannan kalma a imala a cikin Suratul Qiyama. To amma shi ma da sharaɗin cewa idan za su tsaya a ƙarshen ayan ne. To sai kuma Hamza shi kaɗai ya kaɗaita da yi wa wani alif a imala. To bari mu kawo baitin wanda shine baiti na 18.
Yana cewa wara'u tara ya fada fi shu'ara'ihi wa ama fil isra'i hukmu suhbat awwala. To akwai wannan ra ta cikin falamma tara aljam'ani. To Hamza ya kaɗaita wajen yi wa alhamza ɗin da kuma alif, wajen yi wa alif ɗin a imala. Duka yana yi wa alif ɗin da alhamza ɗin a imala, amma akwai sharuɗa. Idan zai tsaya yana yi wa alif ɗin, yana yin imala a guda biyun, da alhamza ɗin da kuma alif ɗin. Amma Kisa'i yana yi wa alif ɗin gaban alhamzar kawai imala, shi ma sai in zai tsaya akan kalmar. Amma a kalmar tara'atil fi'atani, dukkan ƙura'u sun yi tarayya cewa ba wanda yake wa wannan kalma imala. To saboda haka ita wannan kalma ta cikin suratu Shu'ara, idan Hamza zai yi wasalu, ma'ana idan zai wuce kenan, yana yi wa hamza ɗin, yana yi wa alif ɗin imala. To sai kuma da Hamza da Kisa'i da Shu'uba da Abu Amr, hukumu suhubatin da yake magana, sun yi alif ɗin da yake gaban mim na kalmar a'ama ta farko a cikin Suratul Isra. Mun magana mun ga waɗanda suka yi tarayya wani wata farko a imala su ne suhuba. To amma a ta biyun Abu Amr ya haɗu da su, a kuma ƙira'a 10 akwai Yaqub. To wa man kana fi hadhihi ama fa huwa fil akhirati a'ma, ta biyun ke ta farkon wannan wa man kana fi hadhihi a'ma ita ake magana, ita ce wadda Abu Amr ya haɗu da su. To saboda haka idan muka duba dukkan waɗannan ƙurra'u akan a'ama guda biyu ta cikin Isra'i, to wannan shine rabe-raben yadda suke. Suhuba, Hamza da Kisa'i da Shu'uba suna yi wa dubbin imala. Sannan kuma Abu Amr yana yi wa ta farko imala, baya yi wa ta biyu. Sannan kuma Imam Warsh yana yin takalil a duka guda biyun. To sannan kuma waɗanda suka karanta da fataha a ta farko akwai Ƙalun, ko kuma mu ce waɗanda suka yi tarayya a yi wa dubbin fataha su ne da Ƙalunu da Hafsu da kuma Ibn Kathir da Ibn Amir. Suna wa duka fataha. Sai dai kawai a wajen yi wa yin imala ta farkon, duka biyun dama kamar yadda muka sani duk ƙur'ani ma dai gaba ɗaya ba inda Ibn Kathir yake yin imala. Hafsu kuma banda kalmar majireha ba inda ya yi imala. To saboda haka daga nan za ka iya fitar da su. To Ƙalunu kuma da Ibn Amir dukkansu a fataha suka yi a wannan wuri. To sai kuma kalmar ita arra'u, a harfin arra, A baitin da yake na ƙarshe wanda shine za mu duba shine baiti na 19. To mun ce wara'u tara tara faza, fa'un ɗin shi ya nuna mana cewa shine ramzi na Hamza a cikin Shu'ara. To sai baiti na ƙarshe shine wanda yake cewa wa ma ba'da ra'in sha'a hukman wa habsuhum yuwali bi majraha wa fi huda unzila. To ya yi mana bayani akan ita wannan harafi na arra. Hamza da Kisa'i da Abu Amr sun yi alif ɗin da ya zo bayan arra wadda take da aliya a gabanta, ko kalmar ta kasance suna ne ko kuma ta zama fi'ili ne, kamar annasara da asra da albushra da azzikra. Wannan duk sunaye ne, ga ya nan a ƙarshen su, nasare, asre, bushre da zikre. A wajen kuma fi'ili za mu iya samun kalmar su ishtare, kad nare, duk zai zama sun zo da imala. To amma Hafsu ɗin kuma shine rawin Asim ya yi muwafaka da su a kalmar majreha, inda ya karanta da yi wa alif ɗin ga da yake gaban arra'un ɗin imala. وقالوا اركبوا فيها بسم الله مجريها. To wannan kusan shine abu na ƙarshe da za mu yi bayani a kai. Mai yiwuwa idan gwani Dr. Yahuza yana da ƙarin bayani zai mana. Yanzu kuma za mu dawo ga karatunmu a izu na 11 na la yuhibbullahu al-jahra bisu'i, inda muke da kalmomi guda takwas da za mu yi bayani inda rawuyan Hamza suka bambanta da Hafs. Kalma ta farko shine saufa nu'tihim. Hamza ya karanta da annun, Hafsu kuma ya karanta da ya. Ula'ika saufa nu'tihim ajran, saufa nu'tihim ajrahum. Wannan shine na biyu. Na farko saufa nu'tihim. To banda wannan kuma akwai na gaba wanda yake ya zo da sayu'tihim, kamar inda yake faɗa baitinsa: wa ya saufa yu'tihim azizun wa hamzatun sayu'tihim fi darki kofin tahammala. To na farko da ya ce azizun, ainun ramzi ne na Hafs, shi kadai ne ya karanta da saufa yu'tihim na farko. To kuma sai yu'tihim na biyu, Hamza kuma shi kaɗai ya kaɗaita da karanta shi da ya'un, ula'ika sayu'tihim ajran azima. Amma duk ragowar su kuma da nunun suka karanta. To waɗannan shine na ɗaya da na biyu. Na uku kuma azzabur. To Hamza ya kaɗaita wajen karanta wannan kalma da yin damma akan zayun ɗin a cikin wannan surar da kuma Suratul Anbiya da kuma cikin Suratul Isra, kamar haka: wa ataina Dawuda zubura. Wannan sun zo haka a wurare biyu, da Suratul Nisa da kuma Suratul Isra. Sai kuma walaƙad katabna fi zuburi min ba'di dhikri anna al-arda yarithuha ibadi salihun. To Hamza haka zai karanta. To Sai kuma abu na huɗu, kalmar ƙasiya. To mai Shaɗibiya yana cewa ma'al ƙasar shaddid ya ƙasiyatun shafa wa arjulukum bin nasbi an maridan ala. To wato shafa, Hamza da Kisa'i sun karanta kalmar ƙasiyatun da ƙasiya, sun yi ƙasar na alif ɗin, sannan kuma sun yi tashdid akan ya'un. To wannan shine hukuncin wannan kalma. To sai abu na biyar da za mu duba, kalma ta biyar ita ce arjulakum. Hamza ya karanta da yin alkhafd maimakon nasba akan lamun ɗin, wato arjulikum maimakon arjulakum, shi da Ibn Kathir da Abu Amr da Shu'uba. Ragowar kuma, wato Nafi'u da Ibn Amir da Kisa'i da Hafs, sun karanta da nasba wa arjulakum kamar yadda ya zo a baitin. Gwani Dr. Yahuza zai mana bayani akan bambancin arjulakum da arjulikum. Kila ana maganar shafa ko kuma wankewa, zai mana bayani. Mai Shaɗibiya yana cewa wa arjulakum bin nasbi amma ridan ala. Saboda haka wanda suka karanta da yi wa lamun nasaba, arjulakum, amma ramzi ne na Nafi'u da Ibn Amir, ridan ra'un ramzi ne na Kisa'i, ala ainun ramzi ne na Hafs. To kamar yadda nake cewa, duk inda aka samu dama nakan yi ƙoƙarin ga ko za mu iya samun kishiyar baitin. To tunda an yi wa lamun nasaba, kishiyar nasaba a nan zai zama alkhafd, sai zama wa arjulikum, wa arjulikum sai zama bil khafdi. Sannan kuma suwaye suka karanta da haka? Hamza da Ibn Kathir da Abu Amr da kuma Shu'uba. So sai na ce wa arjulikum bil khafdi fi haqqi sandala. Fi haqqi sandala shine ramzin waɗanda suka karanta da yi wa lamun alkhafd, sannan kuma amaridon ala su ne suka karanta da yi wa lamun nasaba. To sai kuma na shida, wale hakum. Hamza ya karanta wale hakuma da yi wa allamu ɗin kisra da kuma yi wa almimu nasaba, wato sai zama wale hakuma. Ragowar kuma sun karanta wale hakum da yi wa lamun da mimun iskani. Mai Shaɗibiya yana cewa wa Hamzatu wale hakum bi kasrin wa nasbihi yuharrikuhu tabghuna khatabakum mila. To sai kuma abu na ƙarshe, a bada ɗaguta. Hamza ya kaɗaita wajen karanta wannan da abu da ɗaguti. Ya ce a baitinsa wa ba abu da waqfidid ba ba'adu fuz risalata hujma wa ta sama'ata la. Wato baɗin nan na abu da na abada, to a masa damma sai zama abuda. Sannan taɗin kuma maimakon ta zama tana da nasaba sai a yi mata a khafd, sai zama a ɗaguti. To wannan haka ya karanta. Sai kuma abu na ƙarshe shine wa hasibu Allah ta kuna fitna.
Shi Imam Hamza yana cikin wanda suka karanta shi wa hasibu Allah takunu a maimakon takuna. Ya karanta kenan da rafa'a maimakon nasaba. Da yake wannan baitin da wanda ya kawo hukuncin ya zo da shu'uba a ƙarashin hukuncin risalati, sai ya fara da safa wata kunun rafu hajju shuhuduhu wa aqadmu takhafifu min suhbatin wila. To a nan hajju shuhuduhu, Abu Amr, ha'un, shinun, Hamza da Kisa'i, to su ne suka karanta da yi wa nunun rafa'a sai zama takunu. Wannan kuma hukunci na wa aqattumu takhafifu sai mun zo izu na gaba a darasinmu na 15, a tunda ya shiga cikin izin, ko mu ce ƙalar rajulani ko kuma watulu alaihum na ba'a bunai Adam. Za mu yi bayanin wannan a darasinmu na gaba. To yanzu zan yi kira ga gwani Dr. Yahuza ya mana bayani, kila zai mana bayanin waɗansu baitoci na babin alfatu wal imala da kuma usul da ya zo a cikin wannan izo. Dokta, bismillah.
To, masha Allah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, Dr. Goni Faruk Umar, Allah ya saka da alheri, da kuma sauran manya-manyan malamai da suke wannan fili mai albarka da masu sauraro masu bibiya da su Gwana Zainab da Malam Mustapha, dukan ku ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To alhamdulillah, Allah ya ƙara sada mu a wannan fili mai albarka wanda muke ƙoƙarin tantance ko bayyana da sharhi akan ƙira'ar Hamza, musamman riwayatu Khalaf an Hamza. Kamar yadda muka ji Dr. Gwani Faruk ya yi bayani akan wato babin ainihin da ake kira alfathu wal imala wa baina baina, ainihin kalmomin da ake iya karanta su ko dai da fataha ko a yi musu imala ko a yi baina baina. In an ce baina baina ana nufin taklil a nan kenan ko taklil. To insha Allahu zan kawo ainihin daga cikin baitutukan da aka bani wanda zan yi sharhi, zan ɗauki wasu a nan shi ma a gurguje, kasancewar lokaci na ga dai ya tafi, zan yi sharhin wasu daga ciki kamar yadda aka saba. Kafin in fara sharhin, barin karanto mana ainihin yadda Imamu Shatibi yake ya ce a cikin waɗannan baituka. Imamu Shatibi rahimahullahu yana cewa: wa idja'u an seri tamimun wa seri'u nuseri'u wal beri wa beri'ikum tala wa adhainihim tughyanihim wa yusari'u na adhainina anhu aljaweri tamassala yuweri uweri fil uqudi bi khulfihi ضعيفا وحرف النمل ايتيك قولا بخلف ضممناه مشارب لامع وآنية فيها الأتيك لأعدلا وفي الكافرون عابدون وعابد وخلفهم في الناس في الجر حصلا حميرك والمحراب إكريههن والحمير وفي الإكرام عمرين مثلا وكل بخلف لابن ذكوان غير ما يجر من المحراب فاعلمه لتعملا. To wannan shine kusan ina ga baitukan da za mu bi su insha Allah yanzu a gurguje.
Imamu Shatibi yana cewa ka karanta da idja. Kalmar idja yana daga cikin mustalah na imala, ko a ce imala ko a ce idja, duk yana zuwa ne da ma'ana guda ɗaya a wajen ƙurra'u. In an ce idja'u, ma'ana ana karantawa da imala ko da idja'i. Ana kalman ansari, inda ka samu kalman ansari kamar man ansari ilallah, to ka karanta ta da imala, ka ce man ansari ilallah. To sai ya ce, sai Imamu Shatibi ya ce tamimun, wanda ke karanta shine Adduri anil Kisa'i, saboda abin nan ɗin ta'un na Adduril Kisa'i. To sai ka karanta ne duk inda ka samu wannan kalman za ka karanta da ne da imala, sai ka ce man ansari ilallah. Hakanan ya ce wa kalman wasari'u, ita ma wasari'u za ka karanta idan kana karatu da Adduril Kisa'i. Hakan nan kalman nusari'u lahum fil khairat, zaka ce nusari'u lahum fil khairat. Hakanan kalman albari'u a cikin suratu Alhashir, huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir. Hakan nan kalman bari'ikum, zalikum khairul lakum inda bari'ikum, zaka karanta an kana karatu da Duril Kisa'i. Hakan nan fatubu ila bari'ikum. So waɗannan kalmomi dukansu ana karanta su da imala ne idan ana karatu da Duri Alkisa'i. Hakan nan kalman azanihim, duk inda ta zo zaka karanta azenihim, azenihim da imala in kana karatu da Duril Kisa'i. Hakan nan kalman tughyanihim, inda ta zo zaka karanta tughyanihim. Haka nan kalman yusari'una, kaman kalman innahum kanu yusari'una fil khairat, to zaka karanta innahum kanu yusari'una fil khairat in kana karatu da Duri Alkisa'i. Hakan nan kalman azanina, wa fi azanina, sai ka karanta wa fi azenina, zaka karanta da imala. Hakan nan kalman aljawari, wa min ayatihi aljawari walahul jawaril munsha'atu aljawaril kunnas. To su ma waɗannan kalmomin dukansu zaka karanta da me? Zaka karanta da imala idan ana karantawa da Duri Alkisa'i, kamar yadda Imamu Shatibi ya faɗa, ya ba da ramzin tala ko tamassala ko tamimun, duka dai abin nan ne, ramzi ne na shi Adduri Alkisa'i. Sannan bayan anan sai a baiti na gaba sai Imamu Shatibi ya ce yuwari uwari fi uqudi bi khulfihi. Kalman yuwari sau'ata akhi ko fa uwariya sau'ata akhi, to wannan kalma din ita ma a cikin yace fil uqudi, wadda suka zo a cikin Suratul Uqud. Suratul Uqud ita ce Suratul Ma'ida. Ana kiranta Suratul Ma'ida saboda faɗan Allah Ta'ala a can, rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama, a wajejen ƙarshen sura, ko kuma a kira ta Suratul Uqud saboda kalman da ta zo a farko farkon ainihin sura ko farkon aya, ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. To waɗannan kalmomi yuwari da uwari, sai ya ce shi ma ana karantawa, wato ana karantawa ga Duril Kisa'i amma bi khulfihi, da fuska biyu, ma'ana za ka karanta ko dai da fataha ko ka karanta da me, ko ka karanta da imala. To amma malaman Shatibiya sun haƙƙaƙa musamman wannan tariq ɗin na Imamu Shatibi, in dai kana karantawa ta hanyar Shatibiya kana karatu da Duril Kisa'i, sun bayyana cewa babu saɓani, babu fuska biyu, to kawai ana karantawa ne da fataha. Ma'ana kalman yuwari da uwari, in kana karatu da Duril Kisa'i za ka karanta ne da fataha ba tare da imala ba. Imamu Shatibi ya yi magana a nan da ya ce fil uqudi, ya ce a cikin Suratul Ma'ida, yana so ya nuna maka wannan hukuncin da yake magana bai shafi kalman yuwari sau'atikum ba, wadda ta zo a cikin Suratul Araf. Ita babu maganan saɓani dama a kanta, sawa min tariqi Shatibiya ko min tariqi gairi Shatibiya. To amma shi anan da ya sa abin da ya sa kenan. Amma shi ma hatta anan ta hanyar Shatibiya, kamar yadda muka ji cewa za a karanta ne kawai da fata kaɗai. Sannan sai Imamu Shatibi ya ce di'afan wa harfan namli ati ka quwwala bi khulfin damamnahu. To kaga anan akwai kalman di'afan inda ta zo di'afan khafu alaihim, akwai kalman ya ce harfan namli, kalmomin nan guda biyu da suka zo a cikin Suratun Namli su ne kalman atika, Ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. To waɗannan kalmomin guda uku, da kalman dhi'afan da kalman atika so biyu da ta zo a cikin Suratul Namli, za ka karanta su, ka karanta da fuska biyu. Idan kana karatu da wa? In kana karatu da Khallad, in kana karatu da Khallad an Hamza, shi za ka karanta su da fuska nawa? Da fuska biyu. Ko dai ka karanta dhi'afan da fatha, ko ka karanta dhi'afan da me? Da imala. Hakan nan ana atika bihi, ko ana atika bihi qabla an taquma min maqami, ko ana atika bihi idan kana karatu da Khallad. Shi yasa Imamu Shatibi da ya kawo ya ce maka dhi'afan wa harfan namli atika quwwala, ya ce bi khulfin, sai ya ce bi khulfin, ma'ana shi Khallad yana da fuska biyu, fataha ko kuma imala. Sannan sai ce damamnahu. Kalman damamnahu wannan badin ramzi ne na Khalaf. To ma'ana shi Khalaf yana da fuska ɗaya ne kawai a waɗannan kalmomi guda uku. Don haka dhi'afan khafu alaihim zaka karanta dhi'afan khafu alaihim, fuska ɗaya in kana karatu da Khalaf. Hakan nan ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk a cikin Suratul Namli, ita ma zaka karanta in kana karatu da Khalaf, zaka karanta ne dukansu da imala fuska ɗaya, ba kaman shi Khallad ba. Sannan Imamu Shatibi ya ce mana masharibu lami'un wa aniyatin fi hal ataka li a'dala. A nan Imamu Shatibi sai kuma yake gaya mana kira'an wato Hisham. A nan Hisham guraren da shi ma yake karantawa da imala, sai ya kama mana kalmar masharibu, walahum fiha manafi'u wa masharib afala yashkurun a cikin Suratu Yasin. To kalmar masharibu Hisham, na'am, Hisham an Ibn Amir yana karantawa da me? Yana karantawa da imala, sai ya ce walahum fiha manafi'u wa masharib. Haka nan kuma wa aniyatin, kalman aniya da ta zo a cikin suratu su, ya ce fi hal ataka da ta zo a cikin Suratul Gashiya, ma'ana shine fi hal ataka li'adala. A cikin suratu hal ataka hadithul gashiya akwai kalman aniya, to ita ma zaka karanta da imala in kana karatu da Hisham, sai ka karanta eniya. To amma me yasa Imamu Shatibi ya ce ya mana ya kayyade ta da fi hal ataka? Saboda ya cire maka sauran kalman aniya da ta zo a cikin Alkur'ani wadda ba a Suratu Al-Gashiya ba. Idan kalman aniya ta zo ba a Suratul Gashiya ba, to hatta Hisham shi ma yana karanta da fataha ne, kaman wa yutafu alaihim bi aniyatin min fidda, shi ma kowa da kowa yana karanta ne da fataha saboda ba ta cikin Suratu Al-Gashiya li'adala. Sannan dai ya ci gaba da gaya mana kira'an shi wato ainihin Hisham, ya ce mana a cikin Suratul Kafiruna, shine Imamu Shatibi ya ce wafil kafiruna abiduna wa abidun. Haka nan a cikin Suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun kenan, to kalman abiduna da kalman abidun ma abattum, kaga abiduna so biyu, kalman abidun har so uku a cikin suran. To su ma ana karanta, Hisham yana karanta da imala, sai ya karanta wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidun ma abattum. To haka yake karantawa, yana karanta da alma'abiduna da abidun duka yana karanta da imala. Sannan Imamu Shatibi ya ce mana wa khulfuhumu fin nasi fil jarri hussila. Hakan nan an rawaito cewa akwai wato fuska biyu, ko kuma an rawaito ƙira'a kala biyu a wajen Abu Amr idan akan kalman annasi wadda take majrura, wadda take kalman annasi, banda annasa, banda kuma annasu, a'a, annasi wadda ta zama tana da kisra, to ana karanta ta da me? Da ainihin an samo ruwayoyi da rawayan Abu Amr, wasu suna karantawa da fata, wasu suna karanta da imala. To anan amma abin da muhakkikun suka faɗa wajen sharhi, suka ce a hanya ta Imamu Shatibiya ko tariqu Shatibiya, wanda yake karantawa da imala fuska ɗaya ne kaɗai, shine Adduri an Abi Amr. Idan kana karantawa da Adduri an Abi Amr, to duk inda ka samu annasi kana da fuska ɗaya ne kawai zaka karanta me? Zaka karanta da imala, ka ce malikin nes.
Qul a'udhu bi rabbin nas, ilahin nas, inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Haka in dai kana karatu da Adduri an Abi Amr. Amma idan kana karatu da As-Susi an Abi Amr, zaka karanta ne da fataha. To wannan shine ainihin abin da suka haƙƙaƙe in dai kana karatu ne ta hanyar ainihin wato min tariki ash-Shatibiyya. Sannan Imamu Shatibi ya kawo mana wasu kalmomi wanda ya jingina wa shi ma Ibnu Zakwan, yake cewa kalman himarika da kalman almihrab da kalman ikrahihinna da kalman alhimar da kalmar al-ikram da kalmar Imran, duka waɗannan kalmomin in ka same su a cikin Alkur'ani, in kana karatu da ƙira'a ta Ibnu Zakwan, to Imamu Shatibi ya ce kana da fuska biyu: ko dai ka karanta su da imala ko ka karanta su da fataha, ma'ana ka ce himarika ko himerika ko almihrab ko almihreb ko ikrahihinna ko ikrehihinna ko alhimari ko alhimari ko fil ikra ko zuljalali wal ikram ko wal ikram ko Imrana ko imrena. To amma sai Imamu Shatibi ya ce wa kullum bi khulfin libni Zakwana ghayra ma yujarru min al-mihrab. Duka waɗannan kalmomin akwai fuska biyu ga Ibn Zakwan, amma banda kalman al-mihrab wadda ta zama majrura, wadda ta zo da me? Ta zo da kisra. Idan kalman al-mihrab ta zo da kisra, to ita wannan kalman Ibn Zakwan yana da fuska ɗaya ne kawai, shine zai karanta da imala. To wannan kusan insha Allah wannan shine ainihin karatunmu na abin da ya shafi wato a wannan babi na imala. Sai dai na ga lokaci, kila lokaci ba zai ba mu dama mu a yi ta'aliki akan guraren da Dr. Gwani Faruku ya faɗa ba, na musamman abin da ya shafi ko usul ko farshi na cikin wannan izu ɗin. To insha Allah za mu haɗu a sati na gaba, za inda za mu insha Allah za mu bayanin wasu daga cikin aujuhu na alqira'at ɗin. Duk da kuma a cikin wannan izu da aka karanta akwai wato farshi ma mai abin nan sosai, wanda zaka ga har an samu saɓani na fuqaha, kasancewa saɓani na ƙira'a, musamman inda aka yi maganan wa arjulakum ilal ka'abain ɗin nan a aya ta alwala, tsakanin ƙira'an wa arjulakum da ƙira'an wa arjulikum, inda ainihin wato ƙira'an wa arjulikum take nuna ainihin abin da za a yi wa kafa alwala shine shafa, inda kuma ƙira'an wa arjulakum ita kuma take nuna cewa a'a, ba shafa za a yi ba, wankewa za a yi, saboda adafi ne akan fagsilu wujuhakum. Kaga fagsilu, kaga maganan wankewa ne, amma wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum shi ya nuna shafa ne. Amma dai ƙarshe za ka ga cewa abin da aka nuna cewa ita ƙira'a ta jumhur ɗin wadda ake cewa wa arjulakum, wadda take nuna wankewa, ana nufin cewa idan ya zama cewa za ka yi alwala ba tare da kuffi ba, to shine sai ya zama wajibi za ka yi wa ita kafa wanke ta za ka yi. Amma idan ka sa kuffi ka to ya halatta ka yi shafa akan kufi, to shine za a ɗauki kira'an wa arjulikum ɗin kenan ilal ka'abain. Wallahu ta'ala alam, sallallahu ala nabiyina Muhammad.
To a gwani Dr. Yahuza Hussein da ke kuma gwana Zainab Tanimu, mune muku godiya da jajircewa da kuka yi na taimakawa wajen gabatar da wannan shiri na ƙira'at, da kuma mune wa jama'a godiya ga dage wasu wajen sauraron a wannan shiri. Wa akhiru da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin.
يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته يبوح بسر ما كان.